Kuke tsammani a yau wani Amurka da Isra'ila za ta ka ƙarshen Iran? To mu sanin tarihi ne shi yasa muka gaya muku, muka ce musulmi ku kwantar da hankalinku. Ƙarshen Amurka ya zo, kuma Isra'ila ƙarshen su ya zo. Yanzu bayan duka ta tada military base waɗanda suke makwabtaka da ita, ƙasashen Laraba munafukan nan su Qatar, su Dubai, su Saudi Arabia, su Oman, su Bahrain, su Kuwait, duka su Jordan, dukkan su waɗannan Iran ta rarrabke su. Yanzu Iran ta rikice, duk ta ƙona Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya Iran ta ƙona ta, ta ɗauki ja wanda iya cikin alamomin tashin kiyama. Iran ta ci gaba da bombardekin su. Wannan abin ya faranta mini rai. Allah ya kama kwanciyar hankali a duniya. Duniya tana cikin tashin hankali, duniya tana cikin tashin hankali. Gabas ta Tsakiya kwana 4, kwana 4 Iran ta ƙona ta. Duka waɗannan ƙasashe guje-guje ne ake yi. Laraba yalla yalla ne kawai suke cewa suna gudu.
Tofa turkashi. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Alhaji Bubakar Musa Garba ɗauke da fashin baki na musamman kan rikici da yaƙin da ya ɓarke tsakanin Iran, Amurka da Isra'ilawa, inda ya bayyana wa al'umma shirye-shiryen yaƙin duniya na uku shi ke shirin abkuwa yayin da ƙasar Iran ta firgita kafiran duniya, Amurka da Isra'ilawa. A halin yanzu Iran ta tsorata Yahudawan duniya, Amurka da ƙasar Isra'ilawa na neman a tsagaita wuta, munafukan ƙasashen Larabawa kuwa na ɗanɗana kuɗarsu a hannun ƙasar Iran, yayin da Saudi Arabia take neman kama wa ƙasar Amurka da Isra'ilawa domin yaƙar ƙasar Iran. Shawara ga masu zuwa umara. Alhaji Bubakar Musa Garba ya yi kira ga 'yan ƙasashen Afirka masu zuwa umara su kiyaye zuwa Gabas ta Tsakiya a halin da ake ciki, don sansanin samaniyar Gabas ta Tsakiya na cikin haɗari yayin da ƙasar Iran ke ci gaba da farmakar ƙasashen. Don haka masu zuwa umara wannan shekara su yi haƙuri domin kare rayukansu, don komai na iya faruwa a halin yanzu, sai dai Allah ya kawo sauƙi a duniya. Za ku saurari cikakken fashin bakin yaƙin ƙasar Iran da Amurka tare da Isra'ilawa da ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya ta bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi, ya kuma ɗaukaka musulmi da ƙasashen musulmai, ya kuma kare kafirci da kafirai albarkar wannan wata da muke ciki. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Kamar yadda na ɗauka muku alkawali cewa babu hilin Afirka mu farka a cikin azumi, to amman duk abin da muka gani ya bujiro mai mahimmanci za a huto kuma hallo a yi tsokaci a game da shi. Kenan sai a ɗauka kamar in akwai breaking news za mu huto mu kawo wa'annan breaking news kin. To a yau ma muna tattare da breaking news a game da wannan al'amari da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, a game da wannan yaƙi tsakanin waɗannan azzaluman ƙasashe guda biyu, Amurka da Isra'ila, da suka kai ma Iran hari. Amma a yau suna nan suna ɗanɗana kuɗarsa a hannun Iran. Abin da suke tsammani, ana cewa wankin hula da suke tsammani ba zai kai su ba dare, to wankin hula ya kai su har asuba. Suna nan yanzu ciki ya ɗuri ruwa. Donald Trump wa wannan na ƙasar mu wannan ta Amerika iya nan ya rasa yadda zai yi. Da wanda ya je ya tura shi, shi ma shine Shedan Yahu. Shedan Yahu shi ya tura Donald Trump. Donald Trump matsoraci ne, kuma mutum ne wanda yake son kama a ce a ci gaba da business, kuɗi iya shiga. To amma yanzu wannan yaƙi, to ya san zancen wani business da sauransu duka zai tsaya ne. Ba da san shi ba, amma dole ne Shedan Yahu ya kama hannun shi kai shi yasa cikin yaƙi. To an tambaye shi a game da akwai chancellor na Germany da ya zo nan, na Alman da ya zo Amurka a jiya. To wannan chancellor kin da ya zo, ana tambayar Donald Trump Ya aka yi wai an ce Shaidan Yahu shi ya kama hannunka ya kai ka ya saka cikin wannan yaƙi na Iran? Sai ce a'a, ba Shaidan Yahu bane ya sa shi, da shi da Shaidan Yahu tare suka ga juna suka tantamana, tunda Shaidan Yahu ai ya ta kai kawo kafin ayi yaƙin. Ya ta kai kawo, dole sai ya tura Amurka ta ta yi ta kai ma Iran hari. Wanda bayani ne wanda tuni wannan mun huce shi. Na gaya muku daman, na ce wannan hari daman sai imminent, wanda duk hasashe sun gwada harin nan sun kai shi, kawai lokaci ake jire, hari wannan kai shi za a yi. To an riga an kai shi yanzu, kuma sun je sun riga sun kashe Ayatullahi Ali Khamenei. Yanzu miye yake biyowa baya? Shine maganar sun ci yaƙin ko kakani, ya za ta kaya? Ganin su cewa dan sun kashe Ayatullahi Ali Khamenei da tsohon shugaban kasa kuma na Iran, shi ma a cikin wannan hari an kashe shi, wanda ake ce ma Mahmud Ahmadinejad, wanda har da shi an kashe shi, tsohon shugaban ƙasar Iran ne, tana mutane diya sun san shi, wanda a lokacin nan ya buɗe ma Amurkawa da Isra'ila wuta, wanda shi ne ma a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce insha Allahu za su shahe ita Isra'ila daga doron ƙasa. Ahmadinejad kenan. To Allah ya ji su duka, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi mutuwa ta shahada. Don haka to abin da yake nan ga faruwa shine yanzu a duniya, yanzu Donald Trump da shi da Shaidan Yahu sun tafi sun kai hari. A ganin su kashe Ayatullahi Ali Khamenei zai ka ƙarshen gwamnatin Iran ne. Kuma dama ai sun ce za su je su nemi su yi regime change ne. A wawancin su, in sun kashe Ayatullahi Ali Khamenei za su yi regime change ko changement de régime ko sauyin mulki. To wannan bata sabu ba, ba su same shi ba. Shine suka ce regime decapitation, wai shine su je su yi regime change. Suna tsammani kamar yadda suka yi a Maduro, aka ta yi Venezuela, aka je aka kamo Maduro, suna tsammani za su iya yin Iran. An yi ta gaya musu a nan ƙasar, masana na bisa kan haraka ta yaƙi, janarori na Amurka, generals sun gaya musu, sun ce yaƙin nan na Iran ba za ku iya shi ba, kan ma ku shiga. Iran ba Iraq ba ce, Iran ba Venezuela ba ce, Iran ba wata irin waɗannan ƙasashe ba duk da kuke tsammani ne. Iran super power ce, don haka kadda ku saki ku je ku shiga. Duka waɗannan manyan sojoji na Amurka sun gaya musu. Kuma Amurka ya kasance ba su da yanzu, suna da karamci na makamai da harsashai. Saboda mi? Saboda yaƙi wanda aka yi na Gaza, wanda suka taimaka ma Shaidan Yahu don a kashe 'yan Gaza. Bayan hakan ga suna da karamci na gashi da suna munition, shine harsashe na yaƙi da sauransu, saboda yaƙi na Ukraine, wanda sun yi ta turawa kayan yaƙi a Ukraine kuma hallo da Isra'ila. To yanzu wannan babban yaƙi ne wanda su suna tsammani, suna ji ana cewa Iran, suna ɗaukan su kamar irin waɗannan Larabawa ne. Suna ganin su tunda an ce musulmi ne, ji suke irin waɗannan Larabawa ne kawai, waɗanda babu ruwansu da wani harkar wani. Duk da sun gani yaƙi da aka yi na kwana 12, wanda ake cewa 12 days war. Wannan 12 days war kin wannan, Isra'ila ita ta fara kai ma Iran hari, aka je aka yi Promise 2 da su da Iran. Yanzu an kai Promise 4 ne ake yi, tunda Iran bata taɓa ba kai ma wata ƙasa hari. Iran bata taɓa ba fara yaƙi da wata ƙasa, amma sun ɗauki alƙawalin cewa duk ƙasar da ta kai musu hari to za su maida mata martani. Sun bi duka dokoki, sharaɗoɗi na yaƙi a cikin musulunci, wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai ana cin zarafinsu, suke yunƙuri su ta yi su yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattausa, sai ya ce ku yi haƙuri har Allah ya bada umarni. Allah ya ce kuffu aidiyakum wa aqimu sala. Ya ce ku dai ku riƙe hannuwanku, ku tsaye da sallah. Ana nan ku je a yi ta baku tarbiya, ku zamna, ku shiga dai cikin taitayinku, ku shiga cikin shiri na kota kwana. To haka ne Iran suke bin salon yaƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yanzu suka buwayi duniya. Salon yaƙi ne suke bi haka. Duk abin da za ku gani, Iran bata taɓa ba zuwa ta kai ma wata ƙasa hari a duniya, amma duk ƙasar da ta kai ma Iran hari to sai ta gane kuranta. Wannan ba a yanzu bane. Wannan Iran su ne ake ce ma Farisawa. Farisawan wannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin su a cikin hadisai ingantattu, wanda a lokacin nan yake cewa addinin nan ya ce zai yi cara a duniya, ya ce kuma waɗansu mutane ne waɗanda ba ku Laraba ba su za su ɗaga wannan addini, za su ɗaga tuta ta wannan addini na musulunci. Sai ya ce kuma in ilimi iya bayan bangon duniya da duk wani abu na wannan, ya ce waɗannan mutanen za su je su nemo shi.
Sahabbai suka tambaye shi su wane ne? Sai ce waɗannan su ne mutanen Salman al-Farisi. Ya yabi mutanen Farisa. Farisa su ne a yau ake ce ma Iran. Ko ka ɗauka a wancan lokaci ana cewa Khurasan. Wannan region kin gaba ɗaya a da duka ana ce mata Khurasan ne. To haka kama mun su Azerbaijan kin nan da sauransu, duka waɗannan lokaci ne duka sun shiga ƙarƙashin Khurasan. A da Nishapur da sauransu, dukansu waɗannan wanda ake cewa Nesaburi komi Nishapur, dukansu waɗannan suna cikin ƙarƙashin Khurasan ne. Iran a can da Khurasan ake ce mata. To waɗannan mutane ya ce su ne mutanen Salmanul Farisi, ya ce za su ɗaga tutar ta musulunci sama. Yau mene ne ke faruwa? Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a lokacin da ake yaƙi na Khandak, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya abin ne kafirai sun zo, al-ahzab za su kewaye Madina da sauransu, yake tambayar shawara yanda za a yi gashi da suna stratégie de guerre. Stratégie de guerre kinan wa ya kawo ta? Salman al-Farisi. Shi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mu a can Farisa muna da yanda muke yaƙi, salon yaƙi ya gwada, ya ce ga yanda ake, ga yanda ake, kuma ga yanda muke ma abakan adawa ƙofar rago. Aka je aka fara gina gina gina, aka yi encercling Madina, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ɗiga, aka zo aka yi wannan abin PH kin nan, aka ma waɗannan kafarai ƙofar rago. Wa ya kawo wannan stratégie de guerre? Salman al-Farisi. Kenan Farisawa, Iranawa da 'yan Khurasan tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a turo shi da annabta duniya suke yaƙi, sun fatattaki duk abakan adawarsu, ba su ci nasara ba a gare su. Kuke tsammani ayo wani Amurka da Isra'ila za ta ka ƙarshen Iran? To mu sanin tarihi ne shi yasa muka gaya muku, muka ce musulmi ku kwantar da hankalinku. Ƙarshen Amurka ya zo, kuma Isra'ila ƙarshen su ya zo, za su kaskanta ne. Wannan yaƙi ba za su ci ba nasara insha Allah, ba za su ci ba nasara a wannan yaƙi. To don haka yanzu abinda yake nan ga tahiya, su dai yanzu ba sun je sun takulo ba, suna tsammani za su zo sun kashe Ayatullahi Ali Khamenei, sun ci nasara, Iran za ta tarwatse, za a tashi a fara zanga-zanga a ce an kori wa'annan waɗanda suke masu rawanin nan. Tunda su yanzu abin da ya tsone musu ido, Amurka da su da Isra'ila da kafaran duniya, 'yan ƙasashen Turawa irin su Macron da su shi wannan chancellor na Germany wanda ya zo nan don a gani yadda za a yi a kama ma Amurka. Yanzu Amurka tana neman taimako fa. Amurka da Isra'ila suna neman taimako bisa kan Iran ita kaɗai. Ku diba ku gani fa. Rasha da China sun ce za su shigo, Iran ta ce a'a, su zamana su. Ita kaɗai gayya. Su zamana. Amma suna taimaka musu bisa kan abubuwa na renseignement, shine bisa kan abubuwa na asiri da sauransu, bisa kan abubuwa na waɗansu technology da sauransu, duka suna taimaka ma Iran. Amma da cewa su kawo musu wani agaji da sunan soji ko wani mi, Iran ta ce bata buƙata. Wannan yaƙi Iran ta shirya shi nan fiye da shekara 22 ko da huɗu, tun lokacin da aka kai aka mamaye Iran, wannan aka mamaye Iraq. To a lokacin nan shaidan Yahu yake cewa yanzu saura Iran. Wannan na ce muku shine Operation Timber Sycamore. Na ce wannan babban operation ce wadda ababe da yawa sun shiga cikinta. To Iran tana cikin list kin wannan operation kin Timber Sycamore. Yawancin ƙasashe guda bakwai da aka ce za a je a mamaye, duk an mamaye su, Iran ita kaɗai ta yi saura. To Iran kin wannan ita ce wadda a yanzu suka ce bari su zo su kare da ita. To in ba su yi hankali ba a wannan Iran kin dai ƙarshen su zai zo, kuma asirin su tuni ma ya toni yanzu a duniya. Yanzu waɗanda a da suke tsammani America ita ce super power a duniya, ana tsoron America kamar mi, to yau ga America tana neman agaji da ƙasashen Turawa da jiya suka yi ta faɗa, su Macron, har da shi wannan sakaran Macron kin na horon shi yake cewa wai zai tura wai wani batokin su na yaƙi wanda ake ce ma ko de Gaulle, Charles de Gaulle, wanda su wannan kinsu ne na jirgin yaƙin su ne. To wannan jirgin yaƙin Allah sa su tura shi, suna tura shi iya zuwa can, Iran za ta bashe shi insha Allah. Kuma wannan ƙasashen Tura gaba ɗayan su, ba ƙasashen wannan Tura ba da ba su da ƙarfi yanzu, waɗanda daman su karnan Amurka ne. To uwar gidan nasu ma yanzu gashi tana neman afuwa, tana neman afuwa ita kin uwar gidan nasu Amurkan. Yanzu duka Iran ta tada duka waɗansu waɗanda suke gashi da suna military base na America waɗanda suke surrounding kin ita Iran, wanda suke aux alentours. Daman abinda daman duka tun can fashin bakin da muka yi kun sani, daman mun ce suna taɓa Iran, to ga abin da zai faru yanzu bayan duka ta tada military base Waɗanda suke makwabtaka da ita, ƙasashen Laraba manahukan nan, su Qatar, su Dubai, su Saudi Arabia, su Oman, su Bahrain, su Kuwait, duka su Jordan, dukkan su waɗannan Iran ta rarrabke su. Yanzu Iran ta rikice, duk ta ƙona Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya Iran ta ƙona ta, ta ɗauki ja, wanda iya cikin alamomin tashin kiyama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana daga cikin alamomin tashin kiyama, min alamati sa'atul kubra, yace ad-dukhan. Ad-dukhan shine the smoke, la fumée, shine ad-dukhan, hayaki zai tashi, kuma iya cikin ƙarshen alamomi na ƙarshen duniya. To yanzu su ne muke vivre a yanzu. Abin da muke nan ciki ne alamomin tashin kiyama ne kafin Almahadi ya bayyana. Mahadi kuma zai bayyana ne daga wajen wannan, zai zo wannan Khurasan kin, zai huto daga Madina, kamar yadda manzon Allah ya ce a cikin hadisi, zai zo hal Khurasan. A nan za a gwabza yaƙi, babban yaƙi, shine ake ce ma almalhama. Manzon Allah ya yi magana wannan, shine nace sai kana da ilimi na akhir zaman, shine eschatology. Eschatology. To wannan yanzu muna cikin eschatology ne, abin da yake faruwa Gabas ta Tsakiya. Wanda ya san eschatology, to hankalin shi bai tashi, ya san wannan abin zai zo. Manzon Allah ya yi bayanin shi a cikin hadisi ingantacce. Addukhan, manya-manyan alamomi na tashin kiyama, akwai addukhan, addabba, akwai addabba, wata dabba da za ta huto. Akwai wa khuruju dajjal, hutowar dujal. Akwai wa nuzuli Isa bin Maryam, wa khuruji Ya'juj wa Ma'juj, da hutowar Yajuju wa Majuju, wa salasatu khusuf, kuma za a yi salasatu khusuf, za a yi wannan girgizar ƙasa guda uku. Za a yi khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jaziratil arab, wa narun takhruju min al yaman wa tatrudu nas ila mahashrihim. Kuma da wata wuta da za ta taso daga garin Yemen. Yemen wuta za ta taso ta riƙa korar mutane zuwa ga taron kiyama. Wannan an zo kusan ƙarshen duniya kenan. To sai kuma a lokacin nan wa dulu shamsi min magharibiha, hutowar rana ta ga inda ta hwada, hutowar rana ta ga inda ta hwada. Waɗannan duka hadisai ne eschatologic, wanda in mutum ya san meye ake ce ma ilmin akhirin zaman, wannan bayani da nake zai gane shi. Wanda bai san ba wannan kuma, to a yau ya ji, ya karu. To don haka wannan al'amari da yake faruwa alamomi ne na tashin kiyama, kuma za a je zuwa ga Armageddon, waɗanda su Amurkawa da su da wa'ancan yawanci dai Turawa dai da Kirista da Yahudawa suke ce ma Armageddon. To wannan yaƙin ne ake zuwa wajen shi. Amurka, empire kin Amurka zai zo ƙarshe ne. In ya zo ƙarshe, suna gani za su haɗi, to ba za su yarda da haɗuwar ba, duka za su kwatse guri guda. Kafarai Allah zai gama su guri guda. Su kuma Musulmi da Kirista waɗanda suke bin Annabi Isa kamar su Rasha za su kwatse guri guda ne. To a lokacin nan yaƙin zai koma yaƙi ne na addinai, waɗanda suke tsaye da tutar Allah, wanda su ne kuma waɗancan ɓangare na kafarai da Yahudawa. Haka yaƙin zai koma une guerre civilisationnelle. Ai a yanzu tuni su ma da kansu Amurka sun fara ganewa da yaƙi ne zai koma na addinai. Amurka a nan, waɗanda suke bin Annabi Isa da gaske suna bayan Musulmi a yanzu. A nan Amurka an yi zanga-zanga harin da aka kai ma Iran. In kun ga New York City, mutanen da suka huto, dubaban mutane suka huto Amurka. Tun da a Amurka ana tsoron a huto a tugumi Isra'ila, to a yau yara matasa Amurka sun gane wane ne azzalumi, wane ne wanda bai ya son a zamana lafiya. Amurka sun gane. Kuma yanzu makircin da Yahudawa suke yi, akwai wani ɗan jarida wanda ake ce ma Tucker Carlson a nan America. Babban ɗan jarida ne, iya cikin ɗan jarida wanda yake well respected around the world, a duka duniya ana respecting kin shi, ana ganin kimar shi, kuma iya cikin 'yan jarida wanda suka yi kowa kuɗi a duniya, sai 'yan multimilliardaire. Wannan Tucker Carlson kinnan da abokin Trump ne. A yanzu hakan ga lokacin kafin akai yaƙi, sai da ya tahi White House ya ba Trump shawara, ya ce ka kiyaye, kal ka bi manuwar Isra'ila fa, Iran ba ta taɓa ku ba, kar ku je ku kai ma Iran hari, ku kiyaye takular Iran da faɗa fa zai iya ka yaƙin duniya na uku, ka yi hankali. Kuma ga abubuwa namu na interest mu a wannan ƙasashen wa'annan, in ka taɓa Iran ga abubuwan da za su iya faruwa. Ya ja hankalin Trump. Dama wancan karan lokacin da Trump ya presidency kishi na farko, Tucker Carlson ya hana shi je ya kai ma Iran hari. Ya yi niyya. Tucker Carlson ya fito ya yi ta magana a bisa kan social media a lokacin iya Fox News, ya ce, "Mr. President, be careful, ka yi hankali, don't attack Iran." Ya ce kakka je kai attacking kin Iran. Ya ce saboda in ka je kai attacking kin Iran, ya ce consequences kin da za su biyo baya wallahi ba masu kyau bane.
Kuma Iran is not Iraq, be careful, Mr. President. Ya ja hankali shi. A lokacin nan Trump ya dakata harin a lokacin mandat kin shi na farko. To wannan shine ababen da suke tahiya. To a yanzu mai abkuwa dai ta abku. Yanzu kuma Donald Trump, daman na ce muku ai shi ba da control kin komai. Yahuda su suke controlling kin America, kamar yadda na gaya muku. Tunda yanzu duka mutane masu fashin baki ca suke a America ta ɗarme ma Isra'ila gindi. A'a, Isra'ila yanzu ita ce take tahe da duniya. Ai daman in ka ɗauka na farko waɗanda suka yi empire su ne wanda ake cema Pax Britannica, lokacin da Ingila ta kasance empire ta mallaki duniya, har Amurka ma Ingila ta yi colonizing kinta, shine Pax Britannica. Aka kare Pax Britannica, aka zo Pax Americana. Wannan Pax Americana a cikin shi ne yanzu ake, yanzu ana cikin transition ne daga Pax Americana zuwa ga Pax Judaica. Za a koma Pax Judaica ne yanzu, a cikin shi ne ake, saboda yanzu Isra'ila ita take ikon duniya. Yanzu abin a hannunta ne ke, saboda in ka ɗauka duk wani abu da ka sani na arzikin duniya a hannun Isra'ila yake, ‘yan kaɗan ne. Amma duk wani banki na duniya da ka sani, FMI, Banque Mondiale, nan ga Federal Reserve na America, a hannun Yahuda yake. Kenan su kuma duk wanda yake da tattalin arziki a hannun shi, to shine zai tafi da akalar duniya. Su suke tafiya da duniya Yahudawa, su suke hana, su suke sa a nan Amurka, su suke sa president, su suke sabke shi. Duk president kin Amurka, duk wanda ya ce zai kangare musu, za su iya kawar da shi daga ban kasa. Donald Trump ya san haka, iya tsoron su. Me ya kawo aka kashe JFK, wanda shine ake cewa John F. Kennedy? John F. Kennedy ya yi yunkuri ne a lokacin nan ya hana Isra'ila ta je ta yi makamashi na nukiliya. Ta so ta yi makamashin nukiliya a zamanin shi, ya hana su. Ya hana su, ya musu interdire kin yin makamashin nukiliya. Sai suka kashe shi. Suka je suka yi complot, aka yi assassiner kin shi. Yanzu wanda yake vice president kin shi a lokacin shine Lyndon Johnson. Yanzu wannan Lyndon Johnson kin nan shi ya zo. Lyndon da ya hau, mi yayi? La première des choses da ya shine ya ba wannan Isra'ila favor, suka ta suka yi arme nucléaire. Arme nucléaire da wani uranium suka yi? Da uranium kin Niger da wanda horon shi lokacin nan take sacewa. Wannan uranium kin shine wanda su suka je suka yi abin neniya, horon shi ta je ta musu. Da shi suka yi ta arishi saman kinsu, tun da horon shi ta ba su uranium. Horon shi kuma a lokacin nan an fara hudda uranium daga Niger da sauransu, ta ɗauki wannan stock kin da gare ta aka ba su wa'annan, gashi da suna Yahudawa. Horon shi ta je ta ba su technology yanda ake yin centrale nucléaire su Isra'ila. A kashe John F. Kennedy, Lyndon Johnson ya hau. Da Lyndon Johnson ya hau, la première des choses da ya shine a lokacin nan kawai ya ba su green light na su je su yi nuclear arm, suka je suka yi arme nucléaire. Voilà. To tun daga wannan lokaci duk wani president na Amurka ya yi kaɗan ya kangare ma su gashi da suna Isra'ilawa. Kuma su suke sa, su suke sabkewa. AIPAC shine wanda lobby kinsu wanda a nan Amurka ya fi kowane lobby ƙarfi. Wannan lobby kin su suke ɗora president, su suke sabke shi. Su suke ɗaukan senators, su suke ɗaukan a wannan gashi da suna House da sauransu, gashi da suna congressmen ko women da sauransu, suna financing kin campaign kinsu. In ka kiya, sai su je su ga opponent kinka su bashi kuɗi dan ya ci zaɓe. To abin da ake, kamar yadda muka ce muku, a duniya duka babu demokradiyya. Ana ganewa? To wannan shine. To yanzu menene abin da yanzu yake nan ga faruwa? Iran dai yanzu yau kwana na huɗu ake, Iran ta ƙona Gabas ta Tsakiya, ta ƙona ta kwata-kwata. Yanzu mutane suna nan ta sun ritse, sun gaza huta. Yanzu airport duka waɗansu flight an yi cancel kinsu. To a nan nake ba da shawara zuwa ga 'yan uwanmu na Afirka masu zuwa aikin haji ko wannan aikin umara. Dan Allah, waɗannan shugabanni na Afirka, ku ja kunnen 'yan uwanmu na Afirka, umaran nan ta bana su dakata ta, saboda wannan yaƙi ba a kusa kusan nan ba zai ƙare. Kal mutum ya je ya tafi Saudi Arabia ya gaza hutowa, saboda Saudi Arabia yanzu ta ce za ta shiga yaƙi tare da ita da Iran, za ta kama ma Amurka da Isra'ila dan a yaƙi Iran. Dubai tana can, hotel kinta babba da masana'anta duka an ragwargwaza. Duk wani American gashi da suna military base duka Iran ta je ta fara shahe su. Embassy embassy na America da suke Gabas ta Tsakiya, Iran duk ta fara ƙona su. Iran ta ƙona Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya kwana 4 rak, ba wanda yake motsi, duk ta faffatke su. To Amurka kanta ta ji tsoron su. Trump ya sare. A jiya aka ce ya aka yi, Marco Rubio da ya tura shi, shi ma tunda shi ma karan farauta ne na shaidan Yahu, Yanzu a jiya da aka tambaye shi aka ce to Amurka suka ce me ya kai ku yaƙi da Iran? Mun gaya muku Iran ba Iraq bace. Yanzu ga abin da ke faruwa. Ga Iran nan ta fara ƙona aliyakin mu, su ne Saudi Arabia, Qatar, gashi da suna duka waɗannan les monarchies du Golfe là. Yanzu ya za a yi? Ta ɓata mu siyasa. Saboda mi? Yanzu kenan les monarchies du Golfe ba su suka dogara ba da Amurka, suka yi tawakkali da Amurka a matsayin su na musulmi, suka kama kafirai, kuma ta yi kyau, ta yi kyau. Iran ta ci gaba da bombarder su. Wannan abin ya faranta mini rai. Wayannan munafukan ƙasashen Larabawan wayannan kuma sai sun ɗanɗana kuɗa su. Wallahi Iran bata fara kishin su ba. Fatka ne Iran za ta ta fatka su, ba amma fara ba, sai ta babbaje su insha Allah. Kuma yanzu wayanda suke goyon bayan irin wayannan suna tsammani a wayannan wai su ne wai abun koyi. Yanzu gaban idon duniya kowa san su waye munafukai ƙasashe a cikin ƙasashen musulmi. Wai ba 'yan ƙasar ba, gwamnatocin. A Saudi Arabia akwai mutanen kirki, akwai musulmi na kirki. A duk wannan ƙasashe zaka samu musulmi na kirki, amma shugabannin su shaidannu ne, tare da Amurka suke da Isra'ila. To don haka Allah ya ƙara dammara su. To ina ba da shawara ga duka masu kai kawo zuwa wani aikin umara, wallahi wallahi mutane su kiyaye zuwa Gabas ta Tsakiya a yanzu. Yanzu ya kai wajen mutane sun kai wajen 4,000 'yan Germany wanda suna can an ritsa su a cikin otal, sun rasa inda za su huta ta Dubai. Yanzu in ka kama mini Saudi Arabia, Jidda, airport kin Jidda an yi cancel kin wa'ansu flight wanda suke zawa daga Gabas ta Tsakiya. Kuma Afirka yanzu wannan Amurka ta ce za ta ɗauki Afirka ta maida ta base wanda za ta riƙa kai ma Iran hari, saboda an kore ta daga Gabas ta Tsakiya. Iran ta kore ta. Ku diba duk ƙarfin Amurka da ake cewa super power, ai Iran ina ba za ta iya ma ba Amurka, sai Rasha ta kama mata, sai China. Iran, Rasha ta mata magana da China, kina son taimako? Suka ce a in dai taimako ne na ku shigo da sojoji, a'a, amma bisa kan haraka ta wannan sirri muna so, bisa kan haraka na abubuwa na système de défense anti-aérien, Rasha da China duka sun taimaka ma Iran. Amma yaƙi, Iran ta ce ku dakata, kar ku shigo, babu ruwanku, ku bar ni da su. Tana nan tana ta fatattakar su. Yanzu Isra'ila, Tel Aviv duka kwana biyu kin wannan a lulluɓe take, sansanin samaniya ta da hayaki da wuta. Iran ta kokkona gariruwa a cikin wannan Isra'ila. Yanzu wayannan ƙasashen Larabawa wanda suka dogara suna nan ba su da komi sai cin nama, sai raye-raye, sai kawai zuwa aje a yi otal a yi waye. Yanzu suna nan sun rasa yadda za su, sun rasa yadda za su yi, kuma kaɗan ma suka gani sai sun ɗanɗana kuɗarsu wallahi. To don haka ina jan hankali 'yan uwanmu na Afirka, Niger, Nigeria da duka ƙasashe na Afirka wanda suke yunkurin zuwa umara, wallahi wallahi ku daina zuwa harkar Saudi Arabia a yanzu kusa kusan wannan yaƙin. Wannan ba a ma fara shi ba, wallahi ba a fara yaƙin nan ba, ku kiyaye. Ina jan hankali da 'yan ƙasashen wa'annan namu, Najeriya, Niger, wannan sako da Allah ku yaɗa shi, ku yaɗa shi. Saudi Arabia wannan kusa kusan wannan da wahala fa kan mutane su je umara bayan sallah su yi wata 1, wata 2 ko wata 3 suna Maka, hutowa ta yi wahala. Allah kaɗai san abin da zai faru wa'annan 'yan kwanakin da za su zo, Allah kaɗai sani. Amma dai abin da ya yi shine in ka ji an ce ana hatsari akan hanya, kalka tahi, saboda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani: "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka." Kuma umara ba wajibi ba ne sai ka ji. Allah ya ce manistada ilaihi sabila, ko aikin haji aka ce manistada ilaihi sabila. To mutanen mu wataran gardama gare su, za a yi ta gaya musu basa ji. To in sun je kuma hallo, yawanci shugabannin Afirkan sai su ƙyale ma. Yanzu kun ga tura suna zuwa suna ta ɗauko mutanen su, suna ta ɗauko mutanen su, sun hana mutanen su yi balaguro. Amurka ta tura jirgi na musamman, ta ce duk wanda 'yan ƙasar da suke Gabas ta Tsakiya maza su huta, su bar Gabas ta Tsakiya, za ta ƙone ne, za ta kama da wuta Gabas ta Tsakiya. Iran tana nan tana kokkona su wayannan ƙasashen Laraba. Kuma Amurka yanzu suna nan suna neman yanzu hanyar da za su yi kuma su ƙara kai hari, tunda yanzu makamansu sun fara ƙariya. Yanzu tura suke so su taimaka musu, su horon shi su da suka yi faɗa da su. Kun gani mana hukai ne, sashen su iya taimaka ma sashe. Wallazina kafaru ba'azuhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ayar da wanda muke ta maimaita muku ku gane, amma mu musulmi mun gaza gane wannan, aka bar mu da faɗa na aqida. Ha, wane ne dan Shi'a, waye dan dariƙa? To a yau duniyar musulunci ce ake kai ma hari, ku gane. Duk wanda suka huto suke ce muku a 'yan Shi'a kafirai ne, wannan bu san ba abin da bu san ba ma mu yi addinin musulunci. Duk wani malami da ya fito gaya maka wannan ai diya, yanzu malaman sun dawo ma bisa kan taitayin su, amma har yanzu akwai bara gurbi suna nan, waɗanda su wayan ga su ɗan sunan da sunan wai sunna ne wasu ke yi. Ha, suna nan waɗanda suke da zahin kan suna nan har yanzu. To ku gane, yanzu addinin musulunci ne ake yaƙawa. Menene suna so? A hudda Islamic Republic da Iran, a hudda sunan Islam daga Iran. Kenan me addini ne ake yaƙi.
Kuma shine kafirai ba sa so, suna nuna cewa wai ba Islam ba suke yaƙi. Ƙarya ce, Islam suke yaƙi. Wannan yaƙi ne ake kai ma Islam. Ku gane, faɗuwar Iran faɗuwar musulunci ne, saboda sunan musulunci ne ake yaƙar su. Ba zancen aƙida ba ake yi a nan. Amma har yanzu akwai mutane waɗanda guba ta aƙida ta shiga cikin su, da suna a 'yan Shi'a ne, sun zagi sahabbai, sun zagi matansa, gashi da suna uwayen mu ne, sun yi waye, sun yi kaza, sun yi kaza, dan haka kawai su ba musulmi ba ne. To wallahi ku kiyaye Allah, wayannan kwakwalansu ne an wanke musu. To wannan malamai da suke wannan magana, wallahi sun ɓace. Kal ku tsaya ma ku shurari irin wannan. Wannan guba ce ta aƙida gare su. Malamai ne masu guba ta aƙida. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ne kamar ka. Aqidar ka da tashi can an je kiyama za a gani ta wace ce ta yi. Aiki shi yake sa aljanna. Wani aqidar ka, wani wane ne, kaza kaza, ba wanda ya ce maka dan ka zagi wani sahabi ko kai kaza za ka je ka shiga wuta. Babu, babu shi. Ka kawo mana aya ko hadisi, ba ka da. An je an sa ma mutane wannan aqida, Laraba sun sa musu, yanzu sun zo da shi. Laraban da suka sa muku aqida yanzu, taimakon mi suke ma musulunci? Taimakon mi Laraba suke muku? Boko Haram iya kashe ku a Najeriya. Saudi Arabia ta taɓa damuwa? Ba su ba suka kirkiro aqidar wadda ta ka Boko Haram kin da su ISIS da su waye? Suwa suka kirkiro aqidin nan? Ba za ka taɓa ba gani wanda za a ce ma dan Shi'a ne ya ja shiga harka Boko Haram ko ISIS ya kashe musulmi. Babu, ƙarya ce. Duk wanda suke shiga aƙida ta terrorism ko wanda ake cewa jihadism na shirme na jabu, to wanda za ka gani an ba su burbushin aƙida ce ta Wahabiya. Wannan shine gaskiya. Kuma daga ina duka ake renon su? Ƙasashen Laraba, Saudi Arabia, ina daga na ke renon su? To da haka ina ba da shawara, duk waɗanda suke zuwa aikin umara, wallahi wanda ba su tafi ba ku tafi. Dan wallahi wannan yaƙi ba a fara shi ba. Makka ana nan ana ta warning. Iran ta ce duk wanda suke son lafiyar su kar su shiga wannan gurin, akwai hatsari. Saboda kana cikin jirgin ku iya yawo, ba a sani ba, a yi tsammani wani drone ne a je a baso shi. La ya da missile ballistic suna yawo na Iran. A suna yawo sansanin samaniya na Gabas ta Tsakiya. Dan haka shugabanni wanda suke da iko, wanda suke da mu iyaka namu hudi ne. Wallahi ku gaya ma 'yan ƙasashen ku, wani zancen umara a yanzu a banan wannan a halin da ake ciki, wallahi kar ku bar mutane su tafi wani umara. To tunda ba a sa abin da zai faru ba, Allah kaɗai ya sani abin da zai iya faruwa. Gara dai aka ce dai mutum kal ya je ya rutsu da hatsarin. Tana yiwa a samu wannan, amma ba a san ba abin da zai iya zuwa ya zo. Ba a ce ba tana yiwuwa su je su gaza hutowa, tana yiwuwa su je su huto, amma towa in suka samu kansu kuma hallo cikin hatsarin yani ba gara ba dai mutum dai a ce dai ka ɗauki precaution. To wannan shine muke jan hankali ga shugabanni. Wannan sako ku baza shi, masu zuwa umara, wallahi ku kiyaye, ku kiyaye. Makka fa a yanzu fa akwai hatsari zuwa fa, saboda Iran yanzu wannan sansanin samaniyar wa'annan nasu fa, Amurka yanzu za su fara jehe-jehe, Iran za ta fara jehwa, Isra'ila ta jehwa. Ana neman, ana tsammani drone ne da wani mi kaza kaza ni ballistic missile zo jirgi, kai ba za ka gan shi ba sai ya kusa kawai. Daga lokacin da za ka gan shi tuni kawai ka tarwatsi. To wallahi ku kiyaye. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku je kanku zuwa ga halaka. Kai ka ce wai imani ne zaka tai wani ibada, aikin umara, kaza kaza, ba wanda ya dora maka shi. Hanya in tana da lahiya babu damuwa, sai ka je ka yi ibada. Amma hanya ba ta da lahiya, wallahi ku kiyaye. Wannan sako da gaske nake yi, saboda yawanci a can Afirka ba a damu ba. Mu mutanen mu, al'umma mu defuwa ba mu damu ba da su. Sai a tahi wata magabatan sai su bar su tahi. To kuma yanzu tura suna nema su huddo al'umma su kas tahi wannan ƙasashe, amma mu muna nema yanzu da sunan wai za a je a yi umara. To Allah kiyaye. To wannan shine abin da yasa na huto dan in kanin breaking news kin kenan. Wannan yanzu dai gashi nan Allah iya gwada mu ayash. Wannan ƙasashe da ake tsammani su ne masu faɗa a ji, musamman Amurka. Amurka ga nan tana kumyata a hannun Iran da ita da Isra'ila. Ƙasa biyu take ma Iran faɗa fa. Yanzu ƙasashen Turawa, Spain an ce ta ba da wannan gashi da suna espace aérien, ta ce a'a, ba za ta ba da ba wallahi, saboda ita ma tana gudu ta shiga yaƙi. Saboda duk ƙasar da ta ba da espace aérien ƙinta, inji Iran, ta ce ita ma ta shiga yaƙi da ita. Wannan su wani Faranshi, su wani Almanyi, duk su shiga, babu damuwa su shiga. To kun ga in suka shiga, daga ƙarshe abin yayi yawa, Rasha za ta shigo, China za ta shigo, ya koma yaƙin duniya na uku. Kamar yadda muka ce muku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne ake yi. Daga les pays européens, OTAN ta shigo, to wannan ba wani makawa, zuwa gaba Rasha da China za su shigo, shikenan troisième guerre mondiale. Wannan c'est les prémices de la troisième guerre mondiale. Kamar yadda ba yau ba ne ta fashin baki a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku, kuma da taba Iran abin da zai iya janyowa. Na ce in an taba Iran, zuwa gaba China da Rasha za su iya shigowa, OTAN ta shigo, shikenan c'est la troisième guerre mondiale. A Afirka Wanda suke allié kin wannan Sud Sud ne, don ka su kama ma côté kin Rasha da Iran da abin ne da China. Wanda suke allié kin OTAN ne kamar 'yan sai yawo da waye, shikenan in so sai a fara gwabzuwa. Yanzu a Afirka wannan yaƙi ta shiga. Yaƙin duniya da ake cewa na ɗaya, na biyu, c'est des guerres européennes. L'Afrique n'a jamais, gashi da suna, été concernée, sai dai kawai nos soldats da aka kawo, les tirailleurs africains da aka kawo aux côtés de la France, aka sa su suka yaƙin wannan. To amma yanzu wannan karan yaƙin wannan da zai zo, c'est un conflit qui sera généralisé. Duk duniya ya shafa wannan yaƙin. Daga nan kuma an tafi shi kenan, ƙarshen ta almalhama. Yaƙin duniya na ƙarshe wanda za a je shine a yi almalhama, ya koma une guerre civilisationnelle, yaƙi na addinai. Wannan abin ne hanyar da muke bi kenan. Allah ya kama kwanciyar hankali a duniya. Duniya tana cikin tashin hankali, duniya tana cikin tashin hankali. Gabas ta Tsakiya kwana 4, kwana 4 Iran ta ƙona ta. Duka waɗannan ƙasashe guje-guje ne ake yi. Laraba yalla yalla ne kawai suke cewa suna gudu, suna ta kansu. Ko ina missile kin Iran ne ke tahiya, Ashahid ne ke tahiya, Almuhajir suna ta jehwa ta. Yanzu Hizbullah ta shigo, Yemen za ta shiga. In Yemen ta shiga, to Saudi Arabia wanda suke daga Afirka ta ga Sudan za su bi wajen wannan Yemen. Kaje aka baso jirgin ka za kai Yemen shiga za ta. Yemen bata shiga ba. Kenan yanzu za a bar mutane su tahi aikin umara, in sun shiga kuma su ritse a ciki, hutuwar ta zama sai Allah. Dan haka shi yasa nake ba da shawara, yaƙin wannan ba a fara ba. Yemen har yanzu bata fara loda abubuwan ta ba. Kuma daga ƙarshen ta Saudi Arabia in ta shiga Yemen, za ta fara jehe-jehe a cikin Saudi Arabia. Kun gani Aramco, babban kamfani na mai na Saudi Arabia da aka kai ma hari. To kun gani ga ambassade kin Amurka da take Saudi Arabia, Riyadh, an kai mata hari. Duk waɗannan ƙasashe, Dammam, ina ne, duk an fara cewa ka aje guraren nan. Yanzu zuwa gaba duka wannan aéroport kin za a yi fermer kin su har na Jidda da saura. To ina za ka je ka sabka? Ina za ka je ka sabka? Ka je ka shiga aikin umara ka kare, kana so ka zo cikin iyalinka, ka san watannin da zai ɗauka ma, ka san kaka al'amuran zai kasance gobe. Wannan kwana 4 ne aka yi a yaƙin. To amma mutane a wannan satin suke neman su tafi umara. Dan Allah ku baza wannan sako ya kai ma kowa waɗanda suke musulmi 'yan Afirka, wallahi su kiyaye zuwa harkar umara a banan nan a wannan halin da ake ciki. Shawara ce nake badawa. Wanda kuma ya tahi, Allah ya maido shi lahiya. Wanda ba su tahi ba a yanzu, su ɗauki matakai su ga kasu tahi. Ba wajibi ba ne an ce sai ka je ka yi umara. Man istata'a ilaihi sabila, kuma Annabi ya ce hanya in batar kyau to an sabke ma, an baka lada na niyya da kai. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wanda ya niyya zuwa umara, wannan halin na yaƙi ya kabre, to ko baka tafi ba kana da lada na umara tunda kai niyya. Sai Allah ya kawo wani al'amari, to kalka tafi. Wannan shine jurisprudence, shine fiqhun. To Allah ya sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan kafa ta Hausar Mu TV ko Al'umma TV Niger ko Difa Studio ko Ahalin Riyadus Salihin, duka muna muku barka, don ka muna muku barka da warhaka, kuma muna gode muku da addu'o'i da kuke samu a kowane lokaci. Wannan wata na azumi mu ci gaba da sa ƙasashen mu na Afirka addu'a. Wallahi wannan bala'i da yake tunkarowa, mu ƙasashen Afirka ba mu tsira ba, mu gane da wannan. Wannan fitina ce wadda sai ta ci duniya gaba ɗaya. Muna kallanta bata zo Afirka ba. To duk abin da ka gani ya kama, aka ce in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka sa ma naka ruwa. Mu ci gaba da addu'a, Allah kare duniya ma baki gaba ɗaya, ya ka kwanciyar hankali. Amma duk da alamu duniya ba lafiya, sai dai kawai mu ce Allah ka mu sauƙi. Duniya babu lafiya. Wannan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne. A kowane lokaci yaƙin duniya na uku iya kabrewa, saboda yanzu Trump iya neman taimako na ƙasashen Turawa, tunda da iya tsammani Iran waye sun kashe Ayatollah. To kashe Ayatollah wannan shine suka kara ma Iran kuzari. Kun ji janarori na Iran suka ce yanzu ba su ma fara huddo makamansu ba, tsahin makamai ne suke turawa, les missiles da gare su na fitar hankali. Kuma ba wanda ya sani Iran a yanzu wani irin makamashi gare ta a ƙasa. Yaƙi ba a fara shi ba. Isra'ila ya ta tanɗana kuɗatta, Amurka ya ta ɗanɗana kuɗatta. Ba suna tsammani ba wai za su ka ƙarshen Iran. To insha Allah ba za su ƙarshen Iran ba. Kuma wannan daga ƙarshe na ce muku kawai Allah kaɗai san abin da zai faru. Yaƙin duniya na uku a kowane lokaci iya kabarewa, kuma daga nan an tafi almalhama, shikenan sai abin da Allah yi. Allah ka kwanciyar hankali. Mu ci gaba da sa duniya ma cikin addu'a, tunda duk inda mutane suke, dan adam ba za ka so ka riƙa gani ana zub da jinin dan adam ba. Kuna gani gari ruwa yanzu da ake maida su toka, yadda suke ragwargwajewa. Mu bai zo mu ba, mu ma wataran in ba a yi hankali ba zai zo ƙasashen mu. Afirka ba mu san wannan ba. To amma yanzu duniya ta rikici, komi iya faruwa a ko ina a duniya. To Allah ka kwanciyar hankali. Muna gode ma 'yan uwa da suke bibiyar mu da addu'o'i na alheri. Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ka kwanciyar hankali, Allah ba Iran nasara.
A game da waɗannan azzalumai da kafirai, kuma Allah ba zai taɓa ba ɗora kafirai bisa kan musulmi. Wannan alƙawali ne na Allah. Dan haka kullum ina ƙara jaddada muku, addinin Allah, Allah ke kare shi. Wannan addini Allah ya kawo shi, shi zai kare shi. Dan haka Iran wannan su kaɗai ne yanzu a duniyar musulunci suke cera da sunan addinin musulunci, suke ɗaga tutar musulunci sama. Duk wanda ya ce Iran yanzu kawai ake cewa Islam. Ƙasashen Laraba yanzu wa damu da su in ba mutanenmu na Afirka ba, 'yan aƙida aƙida? Wa ya damu da wani Laraba yanzu? An ko nan kafirai sun san su ba musulmin kirki ba ne. Su suke kare wannan ƙasashen Laraba? Ba wanda suka je suka ba su scholarship ba, suka yi karatu, suka sa musu aƙida, su ne kawai. To dan haka kafirai ba za su ci ba nasara saman musulmi. Ku yarda da haka nan. Eh, Allah ya faɗi haka: walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Wannan alƙawalin Allah kuma bai tashi, kamar yadda na gaya muku. Wa man asaddaqa min Allah qila wa man asaddaqa min Allah hadisa. Wannan zancen Allah ne. Amurka da Isra'ila da manahukan ƙasashen Laraba su Saudi Arabia, wannan arziki da suke takama da shi, da rijiyar mai da waye da gas, gas yanzu na Qatar tuni an wannan kinshi sun buge shi, kuma yanzu babu zancen gas. Bututu na gas Iran ta fasa, Iran ta faffasa butace butace na mai da na gas. Yanzu wannan ta shut down kin Strait of Hormuz, Bab el Mandeb, Mer Rouge shine Red Sea, 'yan Yemen, 'yan Ansarullah za su riƙe shi nan da 'yan kwanaki. Ku tsaya ku gani abubuwa cakuliya za su yi. Don haka wanda suke yunkurin su tafi umara, wallahi in ba ku tafi ku daina. Yemen za ta shiga yaƙi. Yemen da Saudi Arabia makwabta ne, kuma Iran duk wani jirgi da yake bin wani Saudi Arabia da wani mi, akwai hatsarin a buge shi. To don haka aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. Wanda kuma ya niyya zai tafi, to mu ba za mu ce ba, sai dai mu ce Allah kiyaye, Allah kare. Muna fatan Allah kai shi lafiya, mai shi lafiya. Mu dai mun sabke yaunin mu na shawara da muka ba da. To Allah ya ka kwanciyar hankali a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.